Wani Gida Episode 2. Garin Daura wata ƙaramar hukuma ce cikin garin Katsina. Mahaifinta Alhaji Mamman ɗan kasuwa ne. Ba laifi, yana da rufin asirin shi daidai gwargwado. Gaba ɗayansu daga wanda suka gama karatu har waɗanda suke kan yi, duk manyan makarantu na kuɗi suka yi. Ita da sauran 'yan uwanta sun rayu ne tare da matan babansu su biyu. Kasancewar sun rabu tun tana 'yar yarinyarta, su uku kaɗai mahaifiyarsu ta haifa kafin su rabu da babansu. Ita, sai babbar yayarsu Iman, Zainab da ta kasance mai sunan mahaifiyar baban, sai kuma ƙaninta Imran. Amma mahaifinsu yana da wasu 'ya'yan daga wajen sauran matan shi. Saudat ita take bi mata, yanzu shekaranta 15, tana aji na uku a ƙaramar sakandare. Ita ce ɗiyar Anti Umma ta farko, sai 'yan biyu Hassana da Husaina, shekarunsu 10, Amina da kuma Kausar. Anti Yaha tana da 'ya'ya huɗu, Aliyu, Maimuna, Sa'adiyya, sai As-Siddiq, autan ɗan gidan mai kimanin shekara 2. Iman tana jami'ar Tafawa Balewa a Bauchi, tana karanta Mechanical Engineering. Ita ce babba a gidansu, yanzu tana cikin shekarunta na 24, tana aji uku. Imran yana makarantar gaba da firamare a garin Dutsin Ma, yanzu yana ajin shi na biyar, shekarun shi 17. Ita kuwa wannan shekarar ta shiga shekarar farko a jami'a bayan ta gama makarantar 'yan mata ta gaba da firamare a Kazaure, shekarunta 19. Rayuwar gidansu rayuwa ce kadaran kadahan, babu yabo ba fallasa. Mahaifinsu ya tsaya musu tsayin daka akan karatu, sai dai fa na boko. Bata iya tuna lokacin da ya biya musu kuɗin wata islamiyya ba. Wannan dalilin ne yasa aka koro su daga makarantar islamiyya. Mama ce ta tsaya musu tsayin daka sai da ta mayar da su makarantar, kuma ta ci gaba da biya musu kuɗin makarantar. Sauran yaran kuwa iyayensu suka zuba musu na mujiya. Shi yasa duk suka taso babu addini ko kaɗan, saboda iyayensu ba su tsaya musu sun koya ba, ba su kuma koyar da su ba, sannan kuma ba su ɗora su akan turba ta ƙwarai ba. Yawancin lokutan idan baba ya fita wajen harkokin shi baya dawowa sai dare, bai san wani hali gidan nashi yake ciki ba. Ko da ya dawo daga kasuwancin shi baya wani tambayar abin da ya faru. Duk abin da matan shi suka zauna suka ƙulla mishi shine magana kawai a wajen shi. Wahalar da suka sha a gidan wajen matan babansu Allah kaɗai ya san irinta, musamman Anti Umma. Sun sha wuya ta ƙin ƙarawa a wajenta. Duka, zagi, sharri, ƙalin sata, babu wadda ba su gani ba. Tun baban yana yarda da ƙarairayin da take ƙullawa, wata rana ma ya same su ya musu duka na ƙin ƙarawa, har ya zo ya daina. Dalilin da ya sa kenan tana gama JSS ɗinta ta takura aka kai ta FGGC ta Kazaure. Shi ma da ƙyar ya yadda bayan Baba Ibrahim wato ƙanin mahaifinsu ya sa baki. Bayan nan ne shi ma Imran ya tafi makarantar kwana. Mahaifiyarsu buzuwar cikin garin Damagaram ce, shi ya sa gaba ɗayansu za ka gansu farare tas da su, musamman Iman. Imran kuma ya ɗauko baƙin mahaifinsu, idan ka gan shi kamar wani baƙin balarabe. Suna da dogon baƙin gashi siɗik, dogon hanci da ɗara-ɗaran idanu farare tas da
Da ɗigon baƙi kamar an ɗisa tawada.
Duk da cewa nata na da sirkin brownish ash wanda ya zagaye baƙin idon, double iris. Ƙirar jiki kam ta kowane fanni sai dai su gode wa Allah. Ƙirar nan ne da Hausawa suke kira ta kalangu ko in ce kwalbar Coca-Cola. Mahaifiyarta su uku ne a wajen mahaifinsu. Babbar yayarsu Sadiqa, Allah ya mata rasuwa ta bar ɗanta ɗaya, Abbas. Sai mamarsu Halima, sai kuma Anti Zubaida wadda take aure a garin Kaduna. Bayan rasuwar Anti Sadiqa, rikon yaya Abbas ya koma hannun Rabi. Tare da shi suka taso har sai bayan da ya gama makarantar sakandare, lokacin tana aji shida a firamare. Ya samu scholarship ya tafi Chicago. Ya karanci computer science, bayan ya gama ya dawo gida, ya ci gaba da zama ne a Adamawa wajen mahaifin shi. A can ya samu aiki ya fara yi, lokaci zuwa lokaci ya kan leƙo su. A yanzu yana cikin shekarun shi na 26 zuwa 27. Yana digiri ɗin shi na biyu a kan cyber security. Yana kuma cin gashin kanshi da babban kamfanin HP Laptops. Kaf cikin 'ya'yan Mama Halima babu wanda suka yi sabo da shi kamar Yaya Abbas. Hatta da Yaya Iman ma kuwa. Mama ta ce tun daga haihuwarta Yaya Abbas yake jigila da ita. Da shi aka yi renonta har kawo yau. Bata canza zani ba. Shi ne aboki, aminiya, ƙani, wani lokacin yakan ɗauki matsayin uba, kuma uwa a gare ta. Lokacin da tana Kazaure, ba a taɓa tsallake watanni 2 ba tare da ya je ya kai mata ziyara ba. Ko bayan ta samu admission a Zaria inda suka bata pharmacy, Yaya Abbas ya kai mata ziyara fiye da ƙirgawar hannu a watanni kusan 6 da ta yi a makarantar. Allah ya sani, tana ƙaunar mutumin nan saboda Allah. Kwatankwacin son da take yi wa Imran, Iman, Sadiq da sauran ƙannenta, tana mishi wani gani ne na babban yaya a gare ta. Tana girmama shi matuƙa gaya. Ya kasance mutum mai tsananin tausayawa da tausasawa idan ta zo a ɓangarenta. Ko da yake gaba ɗayan shi ma haka yake, yawan fara'a, son jama'a da taimako, sam baya son ɓacin ranta. Mutane sukan ce wai ba su taɓa ganin 'yan uwa makusanta irinsu ba. Idan ta zauna tana tunani, sai ta ga cewa gaskiya suke faɗa. Shi yasa mafi yawancin lokuta sukan musu wani kallo da ya wuce na matsayin yaya da ƙanwa. Duk musawar da za su yi kuwa ba su taɓa yadda ba. Shi yasa sau tari idan suka yi zaton su, dariya kawai take musu ta ƙyale su. Kaf faɗin duniya babu mutumin da take tunkara da duk matsalolinta da sirrikanta bayan Yaya Abbas. Hatta da mama da Yaya Iman kuwa. Ba ta jin fargaba ko ɗarɗin faɗa mishi komai, amma wani lokacin tana fargaban faɗawa mama ko Yaya Iman. Duk wasu sirrikanta ya sani.
Banda wanda duk duniya daga zuciyarta sai Ubangiji da ya halicce ta kaɗai suka sani. Wannan sirrika ne da watakila har ta koma ga Ubangijinta babu wanda zai san su. A kowane yanayi dai tsakaninta da Yaya Abbas sai Allah kawai, saboda shi kaɗai ya san iya adadin ƙaunar da suke yi wa junansu, don su kansu ba su san iya adadin shi ba. Lokacin da ta tashi har an fara kiran sallar azahar, mama ba ta ɗakin, amma tana jiyo muryarta a tsakar gida ita da Rabi. Ta yi miƙa tana jin ƙasusuwanta suna mimmiƙewa da ƙara, kafin doguwar hamma ta biyo baya. Murmushi ta saki a hankali, cike da wani irin farin ciki da ta rasa dalilin shi. Sauka ta yi daga kan katifar ta fita wajen su mama. Suka katse hirar da suke yi suka juya suna kallonta. Ta zauna akan tabarma a gefen mama tana ɗan murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Ai na yi zaton sai na tashe ki sannan. Ba ku samun bacci ne a makarantar hala?" Ta taɓe baki tana yatsuna fuska. "A ina fa? Babu wani barci da muke yi wallahi. Kullum fa ƙarfe 7 na safe muke fara aji, kuma sai ƙarfe 6 muke gamawa. Ga ayyukan gida, karatu, aikin cikin lab." Mamar ta jinjina kai. "To Allah ya ba da sa'a. Ki je ki sallah sai ki zo ki ci abinci ko?" Ta ce, "Allah dai ya sa abu mai daɗi aka dafa mana." Rabi ta amsa ta ce, "Me kuwa muka dafa da ya wuce shinkafa da wake?" Ta ƙara taɓe baki. "Lallai yau za ku ci abincin ku kenan. Gidan inna zan je in ci masa." Rabi ta ce, "Ki je ki ci talo-talo ma ƙarewarta don Allah. Zan ga wanda zai zo inda nake ci in bashi abinci a gidan nan." Ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, "Haba Rabi ta, kin fa san ni da ke ba ta ɓaci." Rabi ta ɗauke kanta daga kallonta. "Ba wani nan daɗin baki. Je ki sallah kawai ki je gidan inna ki ci abinci." Tashi ta yi ta faɗa bayi tana mata dariya. Kamar gidan shi ma ginin ƙasa ne wanda babu rufi a ciki, amma a share yake ƙalƙal sai tashin ƙamshin Izal da Dettol yake. A nutse ta yi abin da za ta yi ta fita. Ɗakin mama ta koma ta yi sallah. Ta sake fita inda suke a zaune har lokacin. Gefen Rabi ta zauna ta jingina da jikinta ta ce, "Rabi yunwa, a bani abinci." Ta ture kanta daga kan kafaɗarta. "Ke matsa daga nan. Ki da kika ce ba za ki ci abinci na ba kuma?" Idanu ta zaro kamar wadda ta ga abin tsoro, har tana wani haɗawa da tafa hannu. "Rabi, da bakina kika ji na faɗi haka? Inna lillahi, kin daina ji dai sosai hala." Rankwashi ta sakar mata a tsakiyar kai, ta ɗan yi ƙara tana noƙe kan, ta ce, "Ja'irar ya kawai. To ko uwaki da ke zaune a nan ba ta gaya min ƙarfin ji da gani ba. Matar da kullum take yawo da wani kwamishashen gilashi kamar wata akukuturu." Ta kwashe da dariya. "Rabi, wannan ai cuta ce ta haddasa mata shi. Ni dai yanzu a bani abinci in ci. I'm quite famished. Yunwa nake ji matuƙa." Ta yi ƙasa-ƙasa da idanuwanta. "Wato kin dawo kin fara mana turancinki na kale da ƙalƙala ko? Mutum da ya san halina. Tsab zan mazge shi a baki in cire masa haƙora guda biyu." Ita da mama suka saki dariya a lokaci guda. Ita ma sai ta saki dariyar, ta tashi ta faɗa madafa. Ba jimawa ta fito hannunta ɗauke da flask ɗin abinci, ta ajiye a gabanta, ta sa cokali ta zuba wake da shinkafar da suka yi a ciki. Ta sa salad su kokumba da kabeji, ga yaji mai daɗi, tana ci suna hira da mama. Mama ta ce, "Da babanki zai barki da sai ki je Kaduna ki je wajen Anti Zubaida ki mata azumin wannan shekarar, ko kuma wajen Maimuna." Anti Maimuna ƙawar mama ce wadda suka taso tun yarinta. Yanzu tana aure a Abuja, bata taɓa zuwa wajenta ba, amma wasu lokutan takan leƙo Daura akai-akai tunda duk 'yan uwa da abokan arziki suna nan Daura. Ta ce, "Ai kuwa dai da ƙyar hakan gaskiya." Rabi ta ce, "Yaushe za ku koma makarantar ne?" Ta ce, "Ga mu nan dai kawai, yajin aikin da babu ranar dawowa ne aka tafi. Indefinite, za ta iya yiwuwa ma a yi shekara ko a fi ana yi. Ya danganta da yanayin saurin da aka yi aka biya musu bukatunsu." Rabi ta jinjina kai ta ce, "To Allah ya kyauta, gwanda dai a samu a daidaita ku koma bakin karatunku. Tsaitsayen bashi da daɗi ko kaɗan, gaskiya kam," suka amsa ita da mama a lokaci guda. Tana gama cin abincin ta tafi gidan inna, ƙanwar mahaifiyar babansu ce, Hajiya Fatsuma. Mace ce mai kirki da tsananin riƙon addini. Sun saba da ita sosai kuma suna ƙaunarta. Gaba ɗaya kakanninsu mace da namiji ba su tashi sun same su a raye ba. Ita kaɗai suka buɗe ido suka gani. Suka kuma yi wayo a gabanta cikin kulawarta. Ita kaɗai take zaune a gidan da su baba suka sai mata da jimawa. Sai Amira 'yar autar gidan su baba Ibrahim da aka kai mata tun tana yarinya ƙarama saboda ta dunga taya ta da ƙananun ayyukan gida. Su ma yawancin lokuta da sukan je su mata kwanaki musamman idan aka musu hutun makaranta. Tun daga ƙofar gidan take kwala sallama kafin ta tura kai ta shiga. Innar na zaune a tsakar gida akan tabarma tana kulla su gishiri da sukari. Kayan da take siyarwa na iya lokacin da ba za ta iya tunawa ba. Tana ganin ta fuskarta ta washe da fara'a. "A 'yan makaranta ne yau a gari? Oyoyo oyoyo maraba." Da sauri ta tafi ta faɗa jikinta tana dariya ta ce, "Oyoyo inna ta, wallahi baki san irin kewarki da na yi ba." Ta ce, "Ki je can sarkin daɗin baki, tun yaushe kika dawo?" "Tun jiya fa, amma sai yau nake ganin mai kama da ke a gidan nan." Ta janye daga jikinta tana dariya tana cewa, "To ai gajiya ce ta sa. Na same ki lafiya?" Ta amsa da lafiya lau, ya makaranta? Kafin ka ce mai ta cika gabanta da kayan tarkace na motsa baki wanda ba a rasa tsofi da su. Ta ci gaba da taya ta kullin da take yi.
Suna yi.
Suna ci gaba da hira game da al'amuran.
Rayuwa. Suna gamawa ta ɗauki tsintsiya ta share mata tsakar gidan tsaf. Inna da ta fara hana ta, sai ta koma gefe tana sanya mata albarka. Duk da cewa gidan a shafe yake da daɓe na siminti, amma ya farfashe alamun ya jima sosai. Da yake ma tana da tsaftar ta daidai gwargwado, kullum zaka samu gidanta a share kal. Tana gamawa ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta zauna a kan abin sallah ta yi lazumi kafin ta tashi ta koma tsakar gida suka ci gaba da hira da Inna. Suna cikin hirar ne Salisu ya shigo ya same su. Dan gidan Baba Mutari, yayan babansu ne. Iyayensu su biyar ne a wajen kakanninsu. Baba Mutari, Baba Ibrahim, marigayi Baba Tanimu da ya rasu a sanadiyar hatsarin mota, da yake lokacin yayi auren fari kenan. Bayan rasuwar shi matar shi Sha'awa ta haifi diyarta Mansura. Tana nan kusan sa'ar su ce, ta yi aure abinta. Babansu shi yake bin Baba Tanimu. Sai Anti Hauwa autar su. Ta yi aure amma Allah bai bata haihuwa ba har yanzu. Tare suka yi Islamiyya da Salisu da sauran ƙannen shi Ja'afar, Waziya, Amatu da Hashim. Aji ɗaya suka yi da Salisun da ita da Yaya Iman da Amatu. Waziya ta girme su sosai. Sun gaisa faram-faram da shi yana tsokanar ta kamar yadda ya saba. Ya ce, likitoci bakin Turai, ya hutu? Ta ce tana yar dariya, wani irin hutu kuma Salisu? Mu da aka sanya mu hutun dole ba mu shirya ba. Ai ni kaɗai ce har ya fara damuna. Ka san ni da rashin son zaman banza. Ya ce, me zai hana ki dawo makaranta? Kin san yanzu can nake koyarwa. Gashi dama muna buƙatar malamin da zai dinga ɗaukan ajin yara. Kin ga sai ki dinga koyarwa. A lokaci guda kuma kina ɗaukar karatu. Ko ya kika ce? Ta ce hakan ma shawara ce mai kyau. Jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan yi tunani gaskiya. Don da har na fara tunanin in shiga makarantar koyar sana'o'in hannu. Inna ta yi carab ta ce, ai kuwa ni ma na ji zancen makarantar nan. Har da ni ma na ce Salisu ya sai min fom in shiga. Ta yi dariya ta ce, ji inna da wata magana, yanzu ina ke ina shiga makarantar sana'ar hannu. Daƙuwa ta mata, ki fa daina gani na haka Bahijjatu, ki yi tunanin ba zan iya aikatuwa ba. Aikin da zan yi yanzu ba za ki taɓa yin irinsa ba. Bayan haka ma na ji an ce idan ka gama koyon sana'ar suna baka jari. To don Allah me bawa ya rasa? Ta ce babu komai kam, amma dai ki bar zancen koyon sana'ar nan. Ki ci gaba da ƙulla gishirinki a gida kawai. Ta ce ai ƙaryanki, zan je in koyo su farara rice da sandish in zo in dinga saidawa a gida. Bahijja da Salisu me za su yi in ba dariya ba? Ta ce inna fried rice da sandwich fa. Ta ce ki je can iyayen ƙaƙalin tsiya. Ni za ki gaya wa boko? Mu da zamanin yarintar mu ma aka fara bokon. Allah na tuba, idan takamar ki boko kike yi, idan kika zo wajena kin haɗu da masta ɗin boko. Tana dariyar dai ta ce shi yasa na ji ana fara rice da sandish. Suka sake sanya dariya ita da Salisu. Ita ma innar sai ta biye musu. Suna cikin dariyarsu ne Amira ta shigo gidan da sallamarta. Jikinta sanye da kayan makaranta. Tahfiz take zuwa. Tana ganin ta ta hau murna. La Anti Hajjo, yaushe kika zo? Ta ja ta a jikinta tana murmushi ta ce, haba yar ƙauyen ƙanwata, ni ai na yi fushi tun da baki zo kin min sannu da zuwa ba. Ta turo baki gaba. Ta san hakan baya rasa nasaba da yar ƙauye da ta ce mata. Ta yi murmushi. Ta ce to ai ke ce baki faɗa min zaki zo da wuri ba.
Da jiya na rage miki doyar da na soya.
Kafin ta yi magana inna ta riga ta ta ce, to yi sauri ki je ki cire kayan jikinki. Ki zo ki je shagon Salihu ki auno min shinkafa ko gwangwani 4 ce in haɗa da waccan saurar taliyar mu dafa. Ta ɗan yi jim a zaune tana jin wata kala. Kamar wadda aka jefa cikin kogi ta kuma kasa motsawa. Yayin da Amira ta wuce ɗakinsu da sauri, ta rasa me yasa babansu yake abin da yake yi. A ce kamar inna da take da babansu, mutumin da a faɗin garin Daura za a iya sako shi cikin manyan masu kuɗin garin, ita take awon abincin da za ta ci? A banza duk ƙarshen sati biyu ake ajiye buhun shinkafa da na masara a gidansu, saboda tsabar almubazzaranci irin na matan shi. Suna ɗauka suna kaiwa gidan iyayensu da 'yan uwansu. Amma shi ya kasa tsayawa matar da take a matsayin mahaifiya a gare shi, wadda ita kaɗai ce dangi mafi kusa a gare shi ta rage bayan 'yan uwan shi. Su Baba Mutari babu laifi suna ƙoƙarin taimaka mata, to abubuwan zamanin nan sai a hankali. Su dai ba wani ƙarfi ne da su ba. Ga hidimar iyali, mai ƙarfin ma dama baba ne, kuma a tasowarsa ta san shi mutum ne mai kyautatawa da kuma kyauta, ba ga su kaɗai ba, har ma mutanen gari. Amma a hankali kuma ya canja ya koma wani irin mutum na daban da ta kasa gane kanshi. Daɗin da take faɗa kafin ya zama mai arzikin da yake a yanzu. Daɗin da babu abin da ya kai farin cikin iyalan shi da kwanciyar hankalinsu a wajen shi. A hankali ta girgiza kai tana ƙoƙarin fitar da wannan tunani da ya hau kanta kai tsaye. Da
Wannan lokacin da da can ba ɗaya yake ba.
Komai ya canja, baba ya canja, kowa ma ya canja. Salisu ya katse mata tunani ta hanyar miƙewa yana kaɗe rigar jikinsa. Babu mamaki daga ƙurar da ya ɗauka lokacin da ya jingina da bango kafin Inna ta shimfiɗa mishi tabarma. Ya ce, Inna bari in koma gareji. Dama mashin ɗin wani da na gyara ne na ka mishi nan bayan gidanku. Shi ne na ce bari in zo in gaishe ki. Ta ce to ka kyauta ko sosai Salisu. Na gode ƙwarai, Allah ya yi albarka. Ita ma tashin ta yi ta ce, bari mu wuce tare don ni ma dama shirin tafiyar nake yi. Inna ta ce ba ki tsaya in yi abincin ki ci ba ne Bahijja? A hankali ta girgiza kai, haka kawai ta ji wani sanyin jiki ya sauka mata. Ta ce a ƙoshe nake inna, idan na sake zagayowa sai in ci. Inna ta ce to ai shikenan, ki gaida su Rabi da babar taki. Ta sanya hijabinta suka fita tare da shi bayan sun mata sallama.
A ƙofar gida suka yi sallama da Salisu yana maimaita mata zancen makarantar. Ta ce mishi za ta yi tunani kamar yadda ta ce. Cike da sake-sake ta shiga gidan.
Hayaniyar yara da ta tarar ba ta ƙare ta da komai ba sai wani ƙarin ɓacin rai.
Ta tadda ɗakin su kace-kace da kaya kamar ɗakin mahaukata. Tsabar takaici ta ji kamar ta ɗora hannu a kai ta sa ihu. Haka nan ta yo alwala ta yi sallah. Tana jin lokacin da baba ya dawo ta tafi ta mishi sannu da zuwa. Haka nan ta gaishe shi, ko ɗaga kai bai yi ya kalle ta ba. Haka ta taso jiki a sanyaye ta koma ɗaki. Bayan ta gyara ɗakin ya ɗan dawo cikin hankalinsa. Ta zauna kan shimfiɗar da ta yi tana duba littafin African Child da ta lalubo cikin kayanta. Hassan ya leƙo ɗakin ya ce, "Anti Hajjo, ki je in ji Aminu yana jiran ki a waje." Take ta ji duk wani ɗan farin cikin da ya rage mata ya ɓace ɓat. Wani takaici da ta manta rabon da ta ji irin shi ya zo ya lulluɓe ta. Saurayin da tun da ta zo bai neme ta ba, duk da ita ɗin ma ba wai neman shi take yi ba. Kai a taƙaice ma ta manta da tana da saurayi ma ƙarewarta. Ta ce mishi ka ce ina zuwa. Hijabi kawai ta ɗora a kan kayan jikinta ta fita. A bayan gidansu ta same shi, yana zaune a kan dakali wadda suka saba zama yana danna waya. Ya sallama tare da zama a gefen shi. Ya ɗago yana wata fara'a, "A ka ji fa manya-manya in ji ƙanana. Hajiyata ta kaina, ke kin ga wani fari da kyau da fresh da kika ƙara yi kuwa? Sai na ji kamar shekara 6 na yi ban ganki ba, ba wata 6 ba. Duk kin canja min aradu." Sai ɗan yaƙe kawai. Ta gaida shi sannan ne fa suka gaisa. Ya fara tambayar ta karatu ya ce, "Ai na ji an ce masu karatu irin naku na likitoci suna shan matuƙar wahala ba ta wasa ba. Gashi shekaru nawa ma aka ce ake yi a karatun?" Ta ciza leɓe ta ce, "Ina jin mantawa dai ka yi, amma ni pharmacy nake karanta ba medicine ba." Ya yi wuri-wuri da ido, "Au, haba, ranar nan muna ta musu da maza. Ya ce pharmacy kike yi, na ce masa sam medicine. Ashe dai da gaske pharmacy ɗin ne." Tsabar ban haushi da takaici ma bata iya ba shi amsa ba. Kawai ta kau da kanta gefe. Daga nan kuma shiru ta biyo baya. Tana jin shi yana ta kiraye-kirayen waya, ko kuma a kira shi ya ɗauka. Abin ban takaici ma har da mata. Bayan kamar mintuna 30 ya kalle ta ya ce, "Ya aka yi ne hajiyata? Na ji kin yi shiru." Wannan karon bata iya danne takaicinta ba. Ta taɓa baki ta ce, "To me ya zance? Kai ne kana ta wani amsar waya kamar wani customer care." Ya ƙyalƙyale da dariya da sautin da ya haɗe lungun. Har yana jan hankalin su Sauda da ke gefen su a zaune suna hira. "Haba dai customer care kuma." Ta yi banza ta ƙyale shi. Ƙoƙarin tashi ya fara yi. "To ni kin ga bari in ware. Za mu je wajen budurwar maza, kwana 2 ba mu gaisa ba. Shi ya ce bari dai in leƙo in ganki." Duk da cewa ta gaji da zaman dama. Ga sauro yana ta cizonta, amma sai da ta je haushi. Ta ce, "Duka duka yaushe ka zo da za ka tafi?" Ya ja wata doguwar hamma. "Haba ke kuwa. Ai na jima. Kusan awa 1 fa." Ta yi kwafa, "Haka ne. Allah ya tashe mu lafiya." Wataƙila bai kula da gatsen da ta mishi ba ne, ko kuwa ya kula sharewa ya yi. Ya ce amin. Ta tashi ta kakkaɓe zaninta ta shige cikin gida. Kayan bacci ta sanya ta kwanta kawai. Ta ci gaba da karanta littafinta har sai da bacci ya ɗauke ta. Ko dawowar Sauda bata ji ba ranar. A zabure ta tashi daga kwanciyar da take yi tana baccinta mai daɗi, wadda ta koma baya ta yi sallan asuba sakamakon dukan da aka yi mata akan cinya. Suka yi ido huɗu da babbar ƙawarta Salamatu. Tsalle ta yi ta dira akan ta sai da suka faɗi ƙasa. Tana dariyar farin cikin ganinta, ta ɗago tana kallonta. Tana nan dai a Salamatun da ta sani, fara doguwa mai ɗan jiki, fuskar ta ɗauke da murmushin da ba za ka taɓa raba ta da shi ba. A gaggauce suka gaisa ta ce, "Ki shirya mu tafi gidan Maryam, su Khadija za su same mu a can." Ta tashi ta yi wanka ta karya ta shirya suka fita. A rayuwar FGGC Kazaure da suka yi, su ne the most stubborn student yet very smart. Kaf faɗin makarantar nan babu wanda bai san da zaman su ba. Ita ce shugabarsu, haɗa da tsokanar malamai, ƙura malamai a aji, ɗaukar magana, kai duk wani rashin ji da aka san 'yan makaranta da shi babu kalar wanda ba su yi ba. Haɗuwarta da tsofin abokanarta a ranar ya ɗauke mata kashi 80 na tunane-tunane da ta kwana da shi. Tun farko dama Bahijja mutum ce mai shiru-shiru, ba ta da son yawan magana. Haka ba za ka ji bakinta a cikin surutai barkatai ba. Amma idan ta zo akan abokanta, nan ne za ka ji bakinta zai kamar reza. Shekararta ta farko a Kazaure, da kowa yana mata kallon mai girman kai ne. Bata kula su ba, bata kuma nemi musu bayani ba, saboda a lokacin ta fi jin daɗin rayuwarta ita kaɗai. Sai dai har kullum tana gode Allah da ya turo su cikin rayuwarta. Ba ta tunanin za ta kasance a yadda take a yanzu idan ba tare da su ba. Salamatu a unguwarsu take, duk da ba su fara magana da ita ba sai da suka je Kazaure. Maryam, Khadija, Baraka da Sumayya dukansu 'yan Daura ne a mabambantan unguwanni. Yanzu tana 'Yar Aduwa a Katsina tana karatun biology. Maryam suna gama makaranta ta yi aure. Baraka da Sumayya da Khadija kuma suna kan hanya. Yini cur suka yi a gidan Maryam. Sai bayan la'asar suka mata sallama suka tafi. Ita da Salamatu suka wuce gidansu ta gaishe da mahaifiyarta da ƙannenta. Daga nan ta gangara gidan su mama da yake ba su da nisa da su.